Ce za a yi rakiya na ban girma ga wadda suka ji tsoron Ubangijinsu, suka kiyaye dokokin Allah, ilal jannati zumara, zuwa ga aljanna tawaga tawaga. Idan mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ranar alkiyama yalla ɓoye. Shine ma'anan khafidatun rafi'a. Idan aka yi tashin alkiyama, Allah ya ce wannan rana ta alkiyama khafidatun, tana saukar da waɗansu ƙasa, darajar su ƙasa, tana ƙasƙantar da su, rafi'a, tana ɗaga darajar waɗansu. Wani haka ana mishi kallo a duniya shi ba kowa ba ne, zai bayyana ma kowa shi kowa ne ranar tashin alkiyama. Da ka ga yana tafiya, mala'iku suna bin suna mai rakiya. Za ka gane bambancin wannan rakiyan da rakiyan convoy. Akwai bambanci ko babu? Rakiya ne na girmama. Wasiƙan ladina taqaw rabbahum, za a raka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, ilal jannati zumara, zuwa ga aljanna jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, Allah ya ce har lokacin da za su iso bakin kofan shiga aljanna, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe kofofin aljanna, wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljannan sai su ce, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku in aljanna. Eh, kana tsaye mala'ika zai ce amincin Allah ya tabbata gare ka. Jama'a, mun fahimta? Tibtum, kun ji daɗi, kun dace, aiki ya yi kyawu, fadkhuluha khalidin, wuce ku shiga aljanna kuna masu dawwama har abada a ciki. Amma ai mun ji irin tambayan da aka ma 'yan wuta. Daga lokacin da mutum ya dace da rahamar Allah, malam, za ka ga mulki. A suratul Insan yake cewa wa idza ra'aita thamma
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah ya ce in aljanna, a cikin gidan aljanna, wa idza ra'aita thamma, in ka kalli can cikin gidan aljanna, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce zaka ga ni'ima da mulki mai girma. Ba wani mai mulki da zai samu dama irin damar da ɗan aljanna zai samu. Allah ya samu na da a cikin, ina jin suratul Hadid, yawma taral mu'minina wal mu'minat
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Allahu akbar.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا
Allahu akbar.
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم؟
Allahu akbar.
قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
فاليوم
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا.
مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Allah ya ce a wannan rana ta alkiyama zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum, hasken su na gudana, baina aydihim wa bi aymanihim, gabansu da damansu, kowane gefe hasken su suna tafiya a cikinsa. Bushirakumul yawma, mala'iku da su ce albishirinku, al yawma, a yau ɗin nan, jannatun tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha, kuna da gidajen aljanna wadda koramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje, za ku dawwama a cikinsu. Zalika huwal fawzul azim, zalika huwal fawzul azim. Wannan kuma shine babban rabo. Mala'iku ne suke gaya wa 'yan aljanna.
Allahu Akbar.
Bushirakum, ku yi farin ciki, albishirinku, al-yawma, a yau, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, kuna da gidajen aljanna wadda koramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje, khalidina fiha abadan, khalidina fiha, za ku dawwama a cikin waɗannan gidajen. Mumini yana tafiya a cikin haskensa, mala'ika yana ce ka ji daɗin ka,
Allahu Akbar.
Ka yi farin ciki, ka yi bushara, gidaje ne aka tattalar maka na aljanna, ƙoramai na gudana a ƙasan gidajen, su kuma suna tafiya a cikin wannan haske. Me yasa ya samu wannan? Saboda ya yi wa Allah ɗa'a. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawz al-azim. Wa yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu. Allah ce to a wannan rana kuma munafukai maza da munafukai mata za su dinga ce ma waɗanda suka yi imani. A ranar ai kowa ya san matsayinsa. Ga muminai suna tafiya a cikin wannan haske. Allah ya sa muna cikin su.
Amin.
Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu. A wannan rana munafukai maza da munafukai mata suna ce ma waɗanda suka yi imani, suna bin su a baya, unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan jira mu, mu yi tafiya a cikin hasken ku. Tunda munafiki bai da haske, ya gama munafircinsa a rayuwar duniya, ya zalunci kansa, ya cuci kansa. To idan akwai wanda ya sani sai ya roƙe shi, wani e ka ɗan jira ni, ni ma in yi tafiya a cikin haskenka, idan kai nisa ba zan ga inda zan taka ba. Kilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, sai a ce musu a'a munafukai, ku koma baya, ma'ana ku koma duniya ku je ku nemo hasken ku. Su ma ba a nan suka samu hasken ba, aiki suka yi aka tanadar musu da hasken. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka ji ana cewa ana samu a aljannan nan, a nan ake nema, ba wai sai an mutu ne ake samu ba. A nan ake tanadinsa, a nan duniya ake tanadinsa. In ka ɗauka duniya wajen neman abinci ne kawai, da ka sha mamaki. A duniya ake neman aljanna. Yadda za ka nemi abincinka, abin shanka, lafiya, sutura, wajen zama, duk waɗannan abubuwan kana da buƙatar su a lahira. A lahira ba wanda zai sa maka suturan kyauta sai aikinka ya samar maka da sutura. Ba za a baka ruwa ka sha ba sai aikinka ya samar maka da ruwa. Ba za a baka wajen zama ba sai in aikinka. Yadda ka zage kake neman duniya, to ka zage fiye da haka wajen neman lahira.